Nuruddin, ka sani cewa farin cikin Maryam shine farin cikina. Ka sani cewa Maryam marainiya ce. Mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama. Su uku ne mata, amma an nemi sauran biyun an rasa. Ita kaɗai ce ta rage a hannuna.
Game da maganar da na saka, na san baka disappointing ɗina ba, kuma baka yi failing ɗina ba. Ya kace wasu 'yan sammatsi da aka samu. Kuma abubuwan da ka turo min na ji daɗin su. Don haka na ga cika aiki kai abokin tafiya ne. Za mu ɗora aiki kamar yadda aka saba tun daga farko. Akwai hoton Alhaji Abba, akwai hoton ɗansa Nuruddin, akwai hoton ‘yata Zainab. Alhaji Abba, ina so ku kashe shi. Ina so duk yadda za ku tabbatar da kun kashe Alhaji Abba. Ɗansa Nuruddin shi ma ku kashe shi. Sa'ilin nan ‘yata Zainab ba mu san inda take ba. A hannunsu za ku neme ta, kuma za ku san inda Zainab take. Duk inda take, ku ɗauko min ita, ku dawo min da ita.
Lafiya, to lafiya kenan. Kin ga irin janye-janyen da nake gaya miki ko? Janye-janyen da wannan yarinya take mun. Janye-janyen da take mun, na gaya miki ba na son yawan ƙawaye. Ba na son yawan ƙawaye. Yanzu ya gidan Alhaji Attahir ake nema. Ƙawarta. An neme ta an rasa. Shine yanzu ga hukuma nan ta zo gidan. Sai lallai ta zo ta gaya musu inda take.
A Alhaji, za mu iya tafiya da ita fa.
Ai baki ne bayan labai. Za a tafi da ita. Amma ni daman abin da na kafa doka a gidana shine ba na son a karya mu. Kin ji abin da ya faru ko?
Ke ina Ikilima take?
Wallahi mama, ni ban san wani abu akan Ikilima ba. Ni tun lokacin nan da muka yi waya da ita, ta ce min tana Kano. Da ta ce min tana Kano, muna cikin waya da ita sai na ji ta yi ƙara kamar dai wani abu ya faru da ita, ko kamar an bige ta ne a mota ko wani abu. To kawai ban ƙara jin ta ba, to sai daga baya kuma na kira wayarta ba ta shiga, ni daga nan ban ƙara sanin wani abu akan ta ba wallahi.
Kin tabbata wannan abin da kika faɗa gaskiya ne?
Wallahi na tabbata.
Kin tabbata haka
Na tabbata.
Yalla bai. Za ku je din ba matsala. Idan kuka je mu ma ga mu nan za mu zo.
Haba malam, kana kallon yarinya za a tafi da ita kana cewa wasu tafi da ita, wani irin abu ne wannan?
To me zan ce? Ga abin da suka zo nema, kuma ga ta sun ganta, ƙawarta ce. Ƙawarta suke nema, tunda ba a ga ƙawarta ba sai a zo a tafi da ita. Labari za su nema. Tasho. Ina mayafinki?
Yawwa, saboda in ta amsa tambayoyi, in ba wani abu a tattare da ita, za ta iya dawowa.
Eh. To shikenan. Shikenan labai. Irin abin da nake gaya miki kenan, jaye-jayen ƙawaye. Yanzu ga irin abin da ta jawo mana.
Yawwa salam, yawwa, wa alaikum salam. Yawwa Alhaji, eh, barka da yamma. An wuni lafiya? Ya gida, ya lamura, ya aiki Alhaji? Madalla, madalla, a lafiya kalau Alhaji. Yau dama so nake in shaida maka Alhaji. Eh, wasu mutane da suka zo same ni suka ce lallai sai na nuna musu gidanka. To gaskiya ban yarda da su ba, dan ban nuna musu ba. Eh, ƙwarai kuwa. A ba mutanen kirki ba da alama. To, ina jinka, yawwa. A Alhaji, ai ba sai ka canja min gida ba Alhaji, babu komai Alhaji. Ai shi bawa baya wuce kadararsa. Duk abin da na san ya faru da ni, wallahi tallahi daga Allah ne, eh, kuma kaddara ne. Eh, ba komai Alhaji, ba komai Alhaji, ai tsakanin da kai sai da Allah saka da alheri. Eh, ba komai. To Allah ya ƙara arziki. Nagode, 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 nagode. To madalla, to madalla, mu jima da yau Alhaji. Yawwa, to madalla. Yawwa, to madalla.
Hajiya, Wai tunani nake game da wannan bawan Allah. Kada mutanen su je su cutar da shi. Na ce ya je ya zauna a ɗaya daga cikin gidajena, amma ya ce babu inda za shi. Kuma ga shi rayuwarsa na cikin barazana.
Haka ne. To amma Alhaji, ni da wata shawara na kawo. Na ce me zai hana a sako jami'an tsaro a cikin wannan lamarin? Ko da shi Alhaji Shehun hakan ba zai masa daɗi ba.
Gaskiya ne. Idan na taso daga wajen aiki, zan kira shi a waya in ji idan yana gida. Sai in je in same shi, in ɗauke shi, in je wajen jami'an tsaron.
Shi kenan, hakan ya yi. Allah ya bada sa'a.
Amin, amin. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi ala kulli ni'mati wa as'alullah min kulli khairin wa a'udhu billahi min kulli sharrin wa astaghfirullah min kulli dhanbi. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim.
Allah Sabiu. Wato gaskiya har yanzu ina cikin alhini da tunani da ɓacin rai akan wannan yarinyar Zainab. Kuma babban tunanina shin da na samu labarin cewa Alhaji Abba ya tashi daga wancan gidan nashi da na sani, kuma ba a san ina ma ya dosa ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa a yaƙinin da nake zai iya tafiya da Zainab. Kuma in ya tafi da Zainab zai iya ƙwaƙƙwaran bincike akan Zainab. Domin kamar yadda ke ganin zaƙewa ta, zai iya bincike. Kuma bincike akan Zainab a wajen Alhaji Abba ya san alaƙar da ke tsakanina da Zainab babban ƙalubale ne mai ƙarfi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa idan har wannan abin ya fita, sirrina ne zai tono. Kuma idan sirrina ya tono, kunya zan ci. Ban san mafita ba.
Kai Alhaji, wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai babu ta inda za a yi Alhaji Abba wai ya gano Zainab ‘yar ɗan uwansa ce, ba ‘yar ka ba, ‘yar gidan Alhaji Sani ce. Ba zai taɓa ganowa ba, bai isa ba, ƙarya yake yi. Ai in kaga wannan asirin ya fita, sai dai in wanda ya san sirrin wannan al'amarin ne ya ɗauka ya gaya masa. Amma ina mai tabbatar maka da babu wata hanya da zai bi ya gano wannan al'amarin. In dai wannan ne, ka daina tada hankalinka.
To amma To amma ne har yanzu ina waswasi ne a cikin zuciyata.
Maganar gaskiya. To ka daina.
Ina kuma tunani ne. Wannan mutumin ba so na yake ba. Ba shi da imani a kaina. Ko ma me zai iya yi a kaina? Hakan in ta faru, asiri na an ya tono. Kamar fa asirinka ne ya tono. Kuma jin kunya za mu yi gaba ɗaya da kai ni har kai. To me gari ya waya? To yanzu ni babban matsala ta ma. Tunani da nake yi shine, ka san na sa an kama ita wannan yarinyar Azima ƙawar Zainab. A yanzu haka tana hannun hukumar 'yan sanda suna bincike a kanta. Na je na ganta, na ma sa su ƙara tsaurara bincike a kanta don a gano ina Zainab take.
A nan kai kuskura. Ka yi kuskure babba. Ta yaya za ka sa kama Azima?
To.
Baka san wannan shine babban abin da zai jawo maka tonan sililin ba, asirin ya tonu? Ka sani fa wannan dambarwar da ake a cikin gidanka babu wasu mutane da suka sani ba. Amma yanzu ka sa an kama wata Azima, 'yar gidan talaka, baka san wannan abin zai sa hankalin mutane ya yi wa kan al'amarin ba, da 'yan jaridu da shauransu, ka sa an kama 'yar wane kaza, daga nan kuma bincike zai sai a gano ma me yake faruwa a gidanka. To wallahi ka sa maza ka sa a sake ta, in ba haka ba to nan asirin a nan take. Ka gaggauta sawa wallahi a sake ta, in ba haka ba kuma asiri zai tono ƙwarai da gaske. Ta asirin yanzu ne zai zo.
Bani da zaɓi a zuciya.
Bani da zaɓi masoyiya.
Yawwa, dama ba komai ne sa na kira ka ba, illa abu ɗaya. Kullum a koda yaushe hankali na kanka. Yawwa. Domin a yanzu sai alwar duniya. Domin idan mu ne yau, wata rana ba mu ba. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi. Kar a biyo son zuciya. Duk abin da ka san cewa zai ɓata wa iyayenka rai, zai ɓata maka rayuwa, a guje shi.
Insha Allah zan kiyaye, baba.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Yaya batun inda ke zuwa can kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
To alhamdulillah. To ai biyayya. Ai biyayya. Ai biyayya. Ai biyayya.
To kana ji dai. Kullum sai an ajiye ka a yi maka nasiha. Kullum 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 ya kamata ka kiyaye dan Allah. Dan Allah a kula. Dan Allah ka kula. Ka kula, ka daure, ka ciye zuciyarka dan Allah, dan Annabi ka kiyaye. Yawwa, ka kiyaye, in mu ne yau gobe ba mu ba ne. Ba mu san inda rana yake faɗuwa ba. Yawwa, saboda haka dan Allah ka kiyaye. Yawwa, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Ka ji dai abin da ta gaya maka. A kiyaye da Allah.
Sako da na bar maka, ka manta?
Ni babu saƙon.
Ni na ce ma ka nemo min gidan Alhaji Abba. Na gaya ma kuma in dai baka cika alƙawari ba, za ga abin da zai biyo baya.
Wani matakin? Barin gama billahi lazi ba wanda ke tsoro wallahi sai Allah.
Za ka rera hankali? Zo mu tafi.
Ki bar ni kawai ki koma ki je ki ci gaba da ayyukanki.
Ba Alhaji, ya za a yi ina matsayin matanka na kawo abinci baka ci ba, an kawo ruwa baka sha ba. Gashi na sami aikin nan ma ta kawo maka lemo.
Ke, dala mai lemo, dala mai me rage? Lokacin da ya kamata a kawo ba a kawo ba sai ina sauri kuma yanzu ke kin san abin da ke gabana. Hajiya Halima, ki fahimci wani abu ɗaya. Idan kin san yanayin abin da ke cikin zuciyata akan Zainab, wallahi tallahi ba za ma ki tsine ni ba. Idan da ke ce kika samu wannan matsalar ba za ki ƙoƙarin tsayawa, sai kin yi ƙoƙarin ki ga kin fitar da matsalar da ke gaban ki. Ki koma ciki ki je ki ci gaba da aikin ki. Zancen da nake miki a yanzu haka kwamishina ya mun waya, kina kallo na ansa. Ya gaya mun cewa an samu ɗaya daga cikin yaran nan, wannan ita ƙawar tata wacce Nana ta nan zuwa nan gidan, an kama ta tana hannu. Saboda haka ya zama wajibi in je don in ganta in tabbatar kuma in sa a yi mata hukuncin da ya kamata ta fito min da yata.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Bayan tun baya an yi bincike an gane cewa wannan ƙawarta ba ta da hannu a cikin ɓacewan Zainab.
Wannan bincike ne na farko da aka yi, wannan kuma bincike ne na ƙarshe na an kama ta. Saboda haka za mu tabbatar da gaskiyar al'amari. Ba fa ni nake binciken nan ba, kwamishinan 'yan sanda da kansa yasa aka kamo ta kuma tana ofishinsa. Ya zaki da kina magana wani ofishin ma nake min ne ayi Halima, dala kuma sama. Ki koma sama ki je ki aiki ki. Tafi ki je ki aiki ki, ki je ki. Hajiya Halima, ki tafi ki je ki aiki ki ƙarshe.
Ina huci zuciyanka, haƙuri nake ba.
Yanzu shi aiki.
Allah ya taimaki mai gida.
Ina jin ka. Ya aka yi?
Barka da wuni Alhaji.
Kana lafiya?
Kai mai gida, farkon uwa mai kama mai wuyar kamawa ba ni mai kwanciyar ɗaukar rai sa'ima. Aiki ya kammalu. Mun kawar da Nuruddin yau.
Cika aiki, ka tabbatar da haka?
Na tabbatar da haka mai gida. Ka bincika ka gani mun gama.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan maganar taka.
Kuma ina mai tabbatar maka da cewa kuɗinka nan da minti 5 za ka je su sun sauka a cikin akawun ɗinka masu nauyi. Wannan magana taka na ji daɗinta. Yanzu ka fara kwantar min da zuciyata, yanzu na fara samun abin da nake buƙata. Godiya nake, cika aiki. In an jima zan kira ka, zan gaya maka inda za ka zo mu haɗu, domin wannan sai na yi maka jinjina a kansa. Na gode, cika aiki.
Allah ya ƙara lafiya mai gida, ina godiya.
Kai, wannan bayani ya yi min daɗi. Bara kuma in je can wajen in gama da ita kuma wannan a ofis ɗin kwamishina in sa su ɗaure ta.
Hello? Hajiya, yarinyar nan ta farfaɗo? To alhamdulillah, ga nan ina zuwa.
Kin gaba ni da zaɓi akan soyayya. Matata, ni fa ba ni da zaɓi akan so.
Assalamu alaikum. Man Shehu.
Ba shi bane Alhaji Abba. Alhaji Abba, mun daɗe muna neman ka. Wannan lambar ma tana hannun mu. Mu ne wanda muka kashe shi.
Inna lillahi raji'un. Kun kashe shi? Me wani ba Allah ya muku kuma ku su wane ne ku da za ku kashe shi? Sun kashe waya. Kuma su wane ne wa'annan da za su kashe shi? Su wane ne? Sun kashe wa balle su gaya mun ko su wane ne su?